Wa wanda hatta wannan addinin da kuke gani na Musulunci, wallahi jama'a, yana samun koma baya ne sakamakon rowan. Kuna gane magana? Musulunci yana samun koma baya sakamakon rowanmu da gazawarmu, domin har ya kai ba a iya misalin mu da abokan zamanmu ta kowace fiska. Sun shiga gabanmu, eh, ta kowace fiska. Muna magana da wani ɗan uwa, na ce mishi a Airport Road na san masallatan Juma'a da yawa, mafi yawansu 95% suna gidajen mai ne. Mai gidan mai ne zai sai ya ɗan liƙa masallaci, amma su nasu guda ɗaya za a jefa namu guda 100 a cike shige 100, saboda gari guda ne, ba abin da babu a ciki. Ana ganewa? Ba abin da babu a ciki. In na ce ba abin da babu, duk wani abin da rayuwa za ta buƙata akwai a ciki. Akwai jami'a a ciki, kuma kun san wurin ai babban guri wanda suke ce mai 60,000 capacity. 60,000 capacity, mutum 60,000 suna iya zama lokaci ɗaya a musu lecture, mutum 60,000. Wai sai mutum ce wai ana kawo musu kuɗi daga ƙasar waje. Ba haka muke cewa ba? Duk wanda ka je yana haka bai so ya taimaki addini, bai so ya taimaki addini. Wai ai su ana kawo musu daga ƙasar waje, mu ko ba mai kawo mana. A'a, sun fi mu zuciya. Don ranar Lahadi ko mun kankancan yaro sai ya riƙe wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Mu fa idan da wani zai fakaici idanu, kuɗin da aka tara na masallaci a kwando na ya kwashe ba. Ba haka muke ba? Eh, ka dubi masallaci irin wannan, ka duba akan ɗin masallaci idan ba.